Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo. Aminullah, Aminullah, Aminullah.
Gashi.
Yawa. Wai har yanzu ni rana ban jikin ya ake ciki ne?
Da me fa?
Na ce menene labari?
To ai ni ba ka da labari a wurina ko?
A'a, ni kawai nake da labari a wurinki. Ina Azima?
Au. Ka ce ga inda ka dosa, na gane abin da kake nufi.
Yawwa. Ya ake ciki?
To ai har yanzu dai ana nan a inda ake, ai ba wucewa aka yi ba kuma ba a koma baya ba.
Wai har yanzu suna nan mana da wannan yaron? Ka jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaron yanzu da shegen na ci yake hajiya.
Wai dan ban kuturu. Ai in suka nace akan abu 'ya'yan nan wallahi sai dai a hankali. Amma raba su da shi ta.
Su da suke da abubuwa ga sanan abubuwan yi barkatai, amma sai ka nane wa guda ɗaya. Aminin ko? To wallahi sai na raba shi da ita. Allah kin ji na gaya miki, kin ji na rantse miki, wallahi sai na raba Aminin da
Wayyo Allah na shiga uku. Aminullah.
Azima. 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 Wai me yake damun ki ne haka? Me yake sa ki irin wannan dogon tunanin?
Umma, gaskiya ina cikin damuwa idan ban gan shi ba. Gaba ɗaya hankalina ba a kwance yake ba. Idan na buɗe idanuna ko a buɗe ko a rufe, hoton shi kawai nake gani.
Wai ko Azima? Anya. Kina da lafiya? Eh? Me yasa kika sa wa zuciyarki kwata-kwata ke baki da wani sauran farin ciki ke gani a rayuwarki yanzu? Ya za ki sa a ranki wai kwata-kwata wannan shine katanga a rayuwarki? Hmm?
Umma, in gan shi kawai shi ne farin ciki na.
To idan baki gan shi ba fa ba za ki rayu ba? Azima. Ha'a. Kawai. To ga ruwa, karɓi wannan ruwan ki sha.
Ni ba na jin ƙishirwa.
To ai dama ba ke kika ce kina jin ƙishirwa ba, ni ce na ce ki karɓa ki sha. Saboda wannan ruwan idan kika sha, yanda zuciyar nan taki ta yi zafi, ni na tabbata in kika sha zuciyarki za ta yi sanyi. Azima, na fi so in ga kin samu nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda ni ma shine nutsuwata da kwanciyar hankali na.
Umma, ki taya ni da addu'a, domin addu'ar ki za ta yi tasiri.
Insha Allah. In dai addu'a ce zan ci gaba da yi miki addu'a, ai dama ban daina ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi.
A jefa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Sannu da zuwa.
Sannu da fitowa. Ai ni da nake ta ƙwala sallama na ɗauka ba kowa a gidan na kuma.
Ya sunanka? Kuma me dalilin zuwanka?
Ni sunana Kamal Abdulhamid, kuma ni ɗan aminin mahaifinki ne. Ina fata dai kin shaida ni.
Ban gane ka ba, ba lalle kuma na gane ka ba. Meye abin da ya kawo ka?
Tabbas ina so mu ƙarfafa zumunci tsakanin iyayena da naki iyayen, amma fa idan har kin bani dama.
Ka taƙaita kalamanka saboda ina da abin yi a cikin gida.
Ina son ki.
Ina son shi saboda shi kaɗai ne sanyin idaniyata, kuma shi kaɗai zuciyata take gani ta ji farin ciki. Don haka ba shi da wani abokin tarayya, kuma zuciyata ba da za ta buɗe wa wani domin ya shiga cikinta ba.
Amma ni ina ganin da zai fi miki sauƙi ki kama dahir ki riƙe abin da yake a hannunki, ki bar bulayi ga neman abin da baya tare da ke, baya kusa da ke.
Dahir? Ni kwa ni nake riƙe da Dahir. Kuma ba gaibu ba ne, saboda yana kusa da ni.
Na sani, amma kuma ina ganin bai kamata ki ci zarafina, ki ci fuskata akan wanda ki da kanki baki san ina zaki neme shi ba.
Gaskiya sunanta gaskiya, ba za ta taɓa canza daga gaskiya ba. Abin da ke cikin zuciyata na gaskiya na sanar da kai.
Ni kuma ina son ki.
Ko? Ka yi ta zama a nan har Mahadi ya bayyana.
Haƙiƙa so ƙaddara ne, kuma duk wanda ya tsinci kanshi a ciki dole ne ya bauta masa idan har yana son zaman lafiyar zuciyarsa. Idan ku mutum ya ƙi, abu biyu ne zai kasance, ko dai ya haukace ko kuma zuciyarsa ta yi bindiga.
Tuwon girma miyar sanama in an samu. Gudun tsira sai an yi tsere tamkar
Ba zan haukace ba. Ba kuma abin da zai samu ƙwaƙwalwata.
Azima, so na iya haddasa abin da ya fi haka, musamman idan ya yi tsanani.
Me yasa Umma ke min mugun baki?
Ba fata nake miki ba, Azima. Duk irin halin da kika shiga, dole zan ji ciwon abin da yake damunki. Saboda duk duniya baki da wani masoyin da ya fi ni a matsayina na mahaifiyarki. Duk kuma wanda zai nuna miki ƙauna, to bayana zai bi. Azima, abubuwa da yawa sun faru wanda ba a yi tsammanin faruwarsu a lokacin ba. Dole ne hankalina ya kasa kwanciya akan abubuwan da suke faruwa da ke. Ba na so, Azima, a saka ki a cikin waɗanda suke bar mummunan tarihi a rayuwarsu.
Insha Allahu hakan ba zai faru ba. Ina wa kaina fatan alkhairi da kuma soyayyata.
Ni ma haka nake fata ya kasance a rayuwarki. Amma Azima, me yasa kika kore shi?
Saboda yana son ya kama ruɗani. Yana son ya tarwatsa farin ciki na.
Azima, me zaki ce wa abbanki?
Umma, gaskiya zan gaya mar.
Ba kya gudun ɓacin ransa, Azima?
Shi ya hana ni da yin ƙarya. Don haka in gaya mar gaskiyan zai fi.
Azima, wani lokacin idan kina wani abu sai in riƙa tunanin anya ku kina tunanin waye mahaifinki? Kin fa san shi, kin san halin shi, kuma kin san yadda yake.
Abba, ban manta ba, ina sane.
Amma me yasa kika ci masa fuska?
Abba, ban yi hakan da wata manufa ba, kuma ban yi tunanin cewa zai ɓata maka rai ba.
Akwai cin fuskar da ya wuce ka kalli tsabar idon mutum ka ce baka ƙaunarsa? Eh? Akwai shi?
Don Allah Abba, ka yi haƙuri.
Eh, na ji, amma me isa kika yi masa haka?
Saboda ka hana ni yin ƙarya, kuma shi ne na sanar da shi a gaskiyar abin da ke cikin zuciyata.
Wallahi baki taɓa ta min irin na wannan rana ba wallahi.
Don Allah Abba, ka yi haƙuri. Ban yi haka don na ɓata maka rai ba.
Rufe min baki.
Wai dan Allah dan Annabi Azima, ke wace irin yarinya ce mai kunnen kashi? Ai na ka taɓa haka. In ban da shashasha ce ke, an taɓa san mutumin da baka san inda yake ba, baka san inda zaka gan shi yanzu ko bindiga aka dora miki aka ce ina yake, baki san inda yake ba.
Wata rana za mu haɗu. Ƙaddarar da ta haɗa ni da shi za ta sake haɗa ni da shi a wani guri.
A gidan uban wa? In can banza zancen wofi. To wallahi barki ji Azima, ba zan zuba miki ido ina ji ina gani ki lalace ba. Saboda haka dole dole ki koma wajen Kamal ki je ku fahimci junanku.
Na shiga uku.
Ko dubu ne sai dai ki shiga in dai akan wannan zancen ne, wallahi ba zan juya ba.
Dan Allah Abba ka yi haƙuri. Wallahi ba na son Kamal.
Tashi gaban mu. Tashi! Ba ki tashi ba?
Yawa. Ina ruwanka?
Na shanye.
Da ka gane wace ce Azima da baka dinga ba kanka wahala ba.
Ci saboda me?
Saboda ni kaifi ɗaya ce bana taɓa canjawa.
Ba na son alwashi akan abin da ba ki da iko.
Kamar yaya fa?
Kamar yadda kika sani ana ci nasara amma banda abin da ya shafi zuciya.
Ni duk abin da na ci alwashi sai na riske shi.
Ban cika son na gaddama da ke ba. Kasancewarki kina da girma da matsayi a idona. Kin kama zuciyata ƙwarai da gaske.
Kar ka min sharri, zuciyata a sake take. Bata ba wa kowa dama ba. Wanda ta rasa a rai ma yana can bai san ma ana yi.
Amma hello? Hello, manager. A'a, eh, ka turo min miliyan 15 ɗin na account ɗina. Eh, a babu komai, sai mun yi waya. Ba komai. Kina jina da manaja ko? Haka muke ta fama da mutane. Kai, abun babu sauƙi. A'a, ya za ki tafi ki bar ni haka? Ko murmushi babu na sallama?
Sake min haka ko da wasa. Matuƙar kana son ka tsira da mutuncinka. Sakarai shashar.
Tuwon girma miyar sanama in an samu. Gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo.
Wai kana nufin wulaƙanta ka tai?
Wallahi wulaƙanta ni tai.
Saboda Allah.
Kai, wallahi ka ci abinci a kanka.
Ku rabu da ita, da sannu zan rama. Duk wannan abin da ta min bashi ta ɗauka, wallahi da sannu zan kama ta. Kuma wallahi ba zan taɓa raga mata.
Malam, babu yadda za ka yi da yarinyar nan ba. Wallahi ba za ka iya ba.
To me yasa, boy?
Wallahi saboda ta fi ƙarfinka kuma ta wuce tunaninka, kai ka sani.
Zan ba ku mamaki.
Ko kuma ita za ta baka mamaki ba, tun da gashi nan har ta fara ajiye maka tarihi. Kai yanzu za ka iya tuna sanda aka taɓa maka cin mutunci kamar irin wannan?
Gaskiya ba zan iya tuna ba, shekarun da yawa. Idan raina ya ɓaci sai in iya tunawa nan da wani lokaci zan iya mallakarta. Kaga da na mallake ta, ta da ƙarƙashin iko na. Zan iya wulaƙanci na inda na ga dama.
Kana ji na? Hankalinta kwata-kwata baya kanka. Wataƙila ta gano ƙarya kake shirya mata. Shi yasa ƙarshe ta haɗa maka tukuci mara kyau.
Kai, Awwal, ni fa ko ta wani hali sai na mallake ta domin ina bala'in ƙaunarta. Saboda abin da yasa ina so in shiga jikinta in samu abin duniya.
To, mu dai ba za mu hana ka ba, amma ni wallahi na gaji da wannan wahalar. Gwamma kawai mu yi mai yiwuwa. To wai tsaya. Shin yanzu wani hali ma wancan mutumin yake ciki tukuna?
Boy kenan. Ai yana can yana rayuwarsa cikin jin daɗi. Shi a tunaninsa wai mun manta da shi.
No, Awal. Shi kanshi ya san Ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Saboda in dai muna rayuwa muna numfashi, wallahi ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba.
Aminullah, ka shiga tarkonmu, don haka ba za mu taɓa barinka ka sha iska ba.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jefa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo. Aminullah, Aminullah, Aminullah.
Ina son na roƙe ka wata alfarma.
Ok. Ina sauraron ki.
Wanda idan kai min shi ba zan taɓa manta da kai ba a cikin rayuwata na har abada.
Ina sauraron ki. A shirye nake, matuƙar za ta samar da farin ciki a zuciyarki, to ni a shirye nake da nemi ki.
Ina son ka rabu da ni, Kamal.
Ba zan iya ba. Na so dai a ce wata alfarmar kika nema ba wannan ba, da tuni na riga na gama miki ita.
Ina son ka je ka samu abba na ka ce ba ka so na.
Ba zan iya kallon fuskar mahaifinki in ce mishi ba na son ki ba. Saboda har ga Allah kallon farko da ne miki na ji zuciyata ta kama da son ki.
Kamal, ba na son ka.
Ina son ki.
Ba zan iya rayuwa da kai ba. Kuma idan ka dage cewa za ka yi rayuwa da ni, to ina tabbatar maka za ka yi nadama.
Na sani.
Me yasa ba za ka gaya kanka gaskiya ba, Kamal?
Zuciyata ba za ta taɓa fahimtar wani abu ba, ke kaɗai take kallo. Sannan kuma ina ji a cikin jikina cewar wata rana za ki zama mallakina.
Har abada, har abada ba za ka taɓa mallaka ta ba wallahi.
Kar ki yanke wa kanki hukunci. Ban son wata rana in maimaita miki wannan maganar ki zo kina jin kunya.
Kunya? Sai dai ka ji ta, don na san hakan ma ba zai faru ba.
Ko da ko ni kaɗai ne namiji ƙwalli ɗaya tallin tal a duniya?
Ƙwarai kuwa da gaske. Ko shi kaɗai ya rage a duniya, ba zan ɗauke shi ba, gwara na ɗauki tsinken sakace ma zai fi min muhimmanci a tare da ni.
Kina da taurin kai gaskiya.
Na sani, ba kuma zan canza ra'ayina ba.
Za ki sha wahala.
Na shirya mata, matuƙar zan tsira da muradina.
Amma me yasa ba za ki gaya ma kanki gaskiya ba, Azima?
Menene gaskiyar?
Ki daina lalube a cikin duhu domin ba na so ki je ki ta shan wahala a cikin soyayya ta baɗini.
So jigo ne na rayuwa na. A da ban san haka ba sai da yanzu na samu kaina a cikin soyayya.
Ba na so ki samu matsala da abbanki akan wannan batun soyayya wacce ba kowa ne zai fahimce ki ba.
Abba na yana da fahimta. Duk da wannan karan na kai shi bango, amma zan ƙara lallaɓa shi. Ya ƙara bani lokaci domin na ci gaba da neman zaɓin raina.
Kina ganin zai ci gaba da biye miki ne?
Zan iya ƙoƙarina wajen cewa ban ɓata masa rai ba.
Ɓacin rai na nawa kuma? Ai sai dai daga baya.
Da namiji ce ni, da ba zan taɓa auren wacce ba ta sona ba. Ko da kuwa za ta dawo daga baya ta ce tana sona, duk duniya ne take so, to ina tabbatar miki cewa zan ƙaryata ta.
Wannan misalin da zan yi a kanki ya kamata na yi. Aiki ba a kan wani ba. Ya kamata ki ɗauki wanda yake son ki ba wanda ke kike so ba. Saboda a koda yaushe wanda kake so zai iya ƙuntata maka. Amma wanda yake son ka ba zai taɓa bari hawayenka ya zuba a fuskar ka ba. Sai dai hawayen farin ciki.
Ni na sani, kuma ina jin haka a jikina. Wata rana za ka zamo tare da ni. Amina.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jefa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Ba wanda ya biyo ni, umma. Lafiya baba, amma ba kalau ba.
Me ya faru?
An sace mashin ɗin da nake adaidaita sahu da shi.
An sace mashin?
An sace. Insha Allah.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.